Assalamu alaikum. Sunana Khadija Balarabe Yusuf, wadda aka fi sani da DJ Makeover. Na fara training ɗin makeup a Tubeless Makeup School. Na fara 2019. Mu ne na farko waɗanda aka fara koyarwa. A bayan nan dai na daɗa dawowa nan ɗin dai na daɗa koyon makeup, sannan kuma na je wajen Gyps Glamazon, ita ma na koyi makeup a wajenta, sannan na dawo nan. Na dai fi koyon makeup a Tubeless Makeup School. Ranar da ba zan taɓa mantawa da ita ba, gaskiya akwai ranar da wasu suka gayyace ni inda ban tunanin zan je ba. Gaskiya na je na musu makeup kuma sun ji daɗin makeup ɗin sosai. Yanzu ma kuma sun ce duk sanda suka samu, sanda suke da wani abu kuma sun tuturo mu ma customer sosai. Na yi musu makeup. Gaskiya abin da ya fi bani wahala, jagira. Na sha gaskiya wuya sosai akan koyon jagira, saboda za ka ga mutum ya zo, wasu ba sa son cabin ɗin jagira, to sai ka rasa yadda za ka yi musu kai jagira. To amma dai idan a tun da na zo Tubeless Makeup School, na ga yadda ake yi wa wanda yake da jagira sosai da kuma wanda ba shi da jagira, da wanda yake son cabin ɗin da kuma wanda baya so. Gaskiya ina da burin in buɗe waje, in zama ni ce babba haka, ina da yara su ma suna makeup ɗin. Yawwa, burina kenan. Gaskiya a shawarar da zan ba wa 'yan uwana mata waɗanda suka dogara da samari ko kuma iyayensu, ya kamata su koyi sana'a, saboda sana'a tana da muhimmanci sosai. Kowace sana'a ka koya, za ka na taimakawa kanka sosai, ba sai ka dinga tambaya a gida ka ce a baka ko ka tambayi wani, saboda yau da gobe ma mutum zai gaji da kai. In ko ka ga da kanka kake nema kake wannan, kai ma za ka san ciwon neman, kuma za ka san yadda za ka dinga fidda kuɗin kana yin al'amuranka dai saisa saisa. Gaskiya na yi farin ciki a time ɗin da na je wani gida ne musu kwalliya. Ban tunanin za su bani abin da suka bani ba. A time ɗaya kuma suka bani 20,000. Gaskiya na ji daɗin wannan sosai da sosai, kuma na yi farin ciki. Yanzu idan mutum yana nema na a shafin sada zumunta, zai iya samu na a Instagram DJ Makeover, ko kuma number wayata 07063893947. Studio na yana a cikin gidanmu a Mandawari, Sabon Sara.